أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka, ina buɗe mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin iko da yarda na Allah, wannan gidan talabijin mai albarka yana tare da jagora kuma shugaban ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Balalau. Algabta mala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Malam, na daga cikin alherin da ya zo wa al'umma sakamakon kalle-kalle da ake a gidaje na fina-finai da abubuwan rawa da kiɗa waɗanda matasa da mata ke tashi da shi, yau Allah ya kawo irin wannan talabijin. Wani kira malam zai wa al'ummar mu su kula da wannan wajen yadda 'ya'yansu da matansu da su kan za su samu tarbiyyar addini a wannan tasha ta Sunna TV?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Ɗan uwa musulmai, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan lokaci mai albarka kuma da tattaunawa akan abin da ya shafi Sunna Television. Wannan tasha ta Sunna Television wani albishir ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'umma musulmi ahlus sunna, mabiya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a tarayyar Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Saboda haka muna godiya wa Allah da ya mana wannan, kuma godiyanmu tilas ne mu gode wa Allah a duk lokacin da muka samu kawunanmu, sannan kuma mu jaddada mubaya'ar mu ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wadda suka taimaka wa wannan talabijin, ya kamata mu musu addu'a da fatan alkhairi.
Sakar Allah.
Shi yasa kullum ba za mu gushe ba, wanda ya zamanto sanadiyan samar da wannan talabijin, muna mishi addu'a, muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah shi mishi jagora.
Amin ya Allah.
Na gaya mishi wani magana cewa inda za a ɗauke shi a kawo shi Najeriya, duk inda aka ce ga wane Deputy Sale ya zo, mutanen Najeriya sun san ko shi wane ne.
Allahu akbar.
Ba don komai ba sai saboda aikin da ya wa Allah.
Na'am. Allah saka.
Idan ka yi wa Allah aiki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maka albarka, ya sanya wa rayuwanka albarka, sai ya baka karbuwa.
Insha Allah. Na'am. Haka.
Saboda haka ka yi aiki don Allah, sai ka ga wato tallafi da gudumawa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Don haka in ka ɗauke shi ka kwatanta shi da mawadata da ke Najeriya da waɗanda Allah ya ba su abin hannu cikin 'yan Najeriya, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da manyan mutane, sai ya zamanto kamar almajirinsu.
Gaskiya ne.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su ikon yin abin da ya yi ba.
Allahu akbar.
Don haka wannan tasha ta Sunna Talabijin tasha ce ta dukkan al'umman musulmi mabiya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Don haka duk wanda yake bin sunnan manzon Allah a nan tarayyar Najeriya ko a Afirka ko ma ina yake, ya ɗauki wannan gidan talabijin a matsayin gidan talabijin ne nashi. Muddin ba bidi'a za a yi talla ba.
Za a yi talla ba, alhamdulillah.
In dai sunnan Annabi za a tallata, kai ko baka kira kanka dan izala ba, kar ka ɗauka cewa izala, dama izala suna ce na aiki.
Na'am. Haka ne.
Yaya za a yi a tallata Alkur'ani da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙarƙashin wannan ƙungiya?
Na'am. A gusar da biɗa.
Kuma ko ka kira kanka dan izala ko baka kira kanka dan izala ba, sama da shekara 30 da suka wuce a nan Najeriya, duk mai kira ga Alkur'ani da hadisi da ya soma sai a ce ga dan izala.
Allahu akbar. Haka.
Saboda haka asiri rufin asirinka ne ma ƙungiyar izala.
Allahu akbar.
Shi yasa muke cewa ɗalibai na ilimi da suke daga kowace jami'a daga cikin jami'o'i na duniya da suka yi karatu, to.
To ku zo ga mimbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Allah.
Za ta ba ku kariya, kuma wata inuwa ce wanda za ku shiga ku isar da da'awarku ba tare da kun samu wata tsangwama ba.
Haka ne.
Ga kuma Sunna Talabijin. Mu haɗu mu raya wannan Sunna Talabijin. Idan har 'ya'yayenmu da sauran al'ummanmu za su shagala wurin kalle-kallen waɗansu wato gidajen fina-finai ko na talabijin waɗanda suke koyar da wasu al'adu wanda ya saba wa al'adunmu.
Al'adu, na'am.
To mu yanzu gashi Allah ya kawo mana inda za a karantar da mu addini. Kana zaune a gindin akwatin talabijin ɗinka, za ka koyi yadda ake tsarki, za ka koyi yadda ake sallah, za ka koyi hukunce-hukunce daban-daban na kasuwanci, mu'amala iri-iri ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinka.
Haka ne. Haka ne. Alhamdulillah. Haka ne.
A yayin da wasu tashoshi suke koyar da batsa, suke koyar da miyagun al'adu, mu ko wannan talabijin manufarmu shine ya za mu gyara ɗabi'a da halayen al'ummar musulmi mai saitinsu, kuma ya za a yi 'ya'yanmu mu koya musu kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
La hawla wala quwwata. Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Na'am. Alhamdulillah.
Kuna da kyakkyawan abin koyi da rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya aiko shi rahama ga duniya. Yana da kyawawan ɗabi'u, yana da kyawawan halaye. Idan da zaka shigo cikin sahabban manzon Allah tare da annabi, baka iya gane waye annabi, waye kuma sahabbai.
Allahu akbar.
Halinsa kyawawa, managarta, ya zamanto abin sha'awa.
Allahu akbar. Na'am, haka ne.
Saboda haka shi yasa ma Allah ya ce wa manzon Allah, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lafaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Saboda wannan zaɓi da Allah ya maka ya sa ka zamanto rahama, ka zamanto annabi, ka zamanto mai kyakkyawan hali, mai sauƙin hali ga sahabbanka da duniyar musulmi baki ɗaya. Da ka zamanto mai kaushin hali, da duk an watsa yan barka.
Gaskiya ne.
Don haka ka musu rangwame kuma ka nema musu gafara. Shi yasa manzon Allah baya tsinuwa, baya la'anta, bai cin mutuncin kowa.
Haka ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kalmomin da ke fitowa a bakinsa kyawawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya cancanci a yi koyi da shi. Allah da kansa ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi da rayuwar manzon Allah.
Haka ne.
Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mu koya wa ƴaƴayenmu son manzon Allah da son mutanen gidan manzon Allah da karatun Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne malam.
Saboda haka sai kenan ta yaya za mu koya musu wannan? A matsayin mu na iyaye ba mu da lokaci da muke yi zama a gida don mu koya wa 'ya'yanmu yawa tarbiyya.
Ana darasi kamar aji. Haka ne, gaskiya ne.
Muna yawan tafiye-tafiye ga 'ya'ya mata, ga abubuwa da sauransu.
Haka ne.
Don haka sai irin wannan tasha zai taimaka wurin gyara ɗabi'ar 'ya'yanmu.
Haka ne. Sosai kuwa.
Yanzu satellite da kwamfuta in ka bar yara da shi kawai, kan ka dawo sai kwakwalwarsu ta canja, tunaninsu ta canja, ana game, su daina ma tunanin harkan addini.
Ana game. La hawla wala quwwata.
To yi ƙoƙari jikin akwatin talabijin ɗinka akwai waɗansu tashoshi, samu waɗanda suka san harkan talabijin, a toshe maka waɗansu tashoshin wadda duk yadda suka yi ba za su kama ba.
Wanda za su jawo lalacewar tarbiyya.
To ai dama wurin tarbiyya, shi yasa iyaye suna cikin masu taimakawa tarbiyya.
Haka ne.
Malaman makaranta suna cikin masu taimakawa tarbiyya. Hukuma tana cikin wadda ya kamata ta taimakawa tarbiyya.
To Allah gafarta malam, kamar yadda aka kira ga iyaye da al'umma don lura da wannan. Malam, wani jan hankali za a yi wa iyayenmu malamai da shugabannin al'umma, ko dai na siyasa ko sarakuna, wajen cewa wannan tashar talabijin ita ma taya su aiki za ta yi wajen tarbiyya da gyaran al'umma? Wani kira malam zai yi gare su don su waigo zuwa ga abin su ba da nasu gudumawar?
To alhamdulillahi, ina tunawa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar, mun yi magana da shi, kuma ya zo taron mu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da aka yi na gasan karatun Alkur'ani da aka yi a Mina. Yayin da ya zo, lokacin da aka zo buɗewa, na yi jawabi cewa muna yi wa al'umma musulmi albishir ɗin mun samu Sunna Talabijin.
Allahu akbar.
Mai alfarma ya ce yana cikin abin da ya jawo hankalinsa don ya zo wurin wannan taro namu, saboda ya ji daɗi.
Allah sarki.
Yau a ƙasar Najeriya ba mu da wata talabijin guda ɗaya tak ya zamanto mallakan al'ummar musulmi.
Allah sarki. Al'ummar musulmi. Allahu akbar.
Amma da ya ji wannan albishir da ƙungiyar Izala ta yi, Sai ya ƙara ƙarfafa shi, kuma da ya zo wurin ya yi jawabai masu jan hankali akan maganar Sunna Talabijin.
Haka ne.
Lura da wannan, mun sake maganganu da shi cewa lalle a matsayinsu na iyaye sarakuna za su ba wannan talabijin cikakken goyon baya da haɗin kai.
Na'am.
Ya kamata sauran sarakuna da sauran hukuma su kawo hankalinsu zuwa ga Sunna Talabijin.
Na'am.
Su dubi ainihin wato programs ɗinmu, za su ga cewa akwai tallafa wa zaman lafiyan al'umma.
Na'am, a cikin shirye-shirye da tsare-tsare da talabijin ɗin ke koyarwa.
Domin akwai karantaswa.
Na'am, haka ne malam.
Tunda akwai karantaswa kuwa, shine babban manufa.
Na'am.
Idan ka bar al'ummarka da 'ya'yanka suka zamanto suna yawo, babu tarbiyya, babu karantarwa, to ka ce su rayu su tashi su zamanto lalatattu a cikin gari.
Haka ne, babu tarbiyya. Allahu akbar.
Ko cikin gari in ka ga tsoho a layi yana zage-zage, yana cin mutuncin mutane, to tun yana ƙarami ba ɗan kirki ba.
Na'am. Haka ne, ya fara daga farko.
Ya fara daga farko.
Haka ne, akramakallah.
Da ya girma sai ya zamanto dattijon banza.
Na'am.
Amma ɗan ƙwarai, shi yasa kullum Larabawa suke nuna cewa al'ummu hiya awwalul madrasa.
Na'am. Na'am.
Uwa ita ce farkon makaranta.
Haka ne.
Za ta koya wa ɗa tarbiyya, ta koya mishi addini, ta koya mishi komai.
Na'am.
Bature ma ya ce charity begins at home.
At home, haka ne, alga.
In ka ga yaro da tarbiyya na ƙwarai, ina ya samo?
Daga wajen gida da iyayensa, haka ne malam.
Daga wurin iyaye. To haka sai wannan tasha ta talabijin, ta Sunna Talabijin, za ta taimaka wurin gyara tarbiyyar al'umma.
Haka ne. To malam, iyayenmu malamai fa, okay, sai hukuma.
Su Su hukuma ya kamata su gane cewa wannan tasha na cikin wanda zai tallafa musu.
Haka ne.
Domin yanzu hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gwada mana man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne malam. Na'am. Allahu akbar.
Duk wanda ya ga barna ya gyara da hannunsa.
Haka ne. Farko kenan.
Farko kenan.
Hukuma.
Ya za ka yi ka gyara da hannunka? Sai hukuma.
Sai hukuma, Allah gafarta malam, haka ne.
Duk inda aka gana barna, abinda ba daidai ba, hukuma sai ta yi faɗa.
Haka ne.
Shi yasa akwai gidajen talabijin da bai dace a ce al'umma suna kallo ba. Hukuma ya kamata ta hana ire-iren wannan.
Allahu akbar.
Akwai wasu fitsara da ake akan hanya a jihohi, a garuruwa, hukuma ce mai hana wannan.
Gaskiya ne. Hana wannan, haka ne.
Shi yasa wani athar na Sayyidina Usman, Allah ya yarda da shi, yana cewa Allah yana gyara da mulki gyaran da baya yi da Alkur'ani.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Ma'anarsa, mai mulki zai ce ku bar kaza, ku gyara kaza, kuma dole a yi.
Ku gyara Dole a yi. Haka ne.
Alkur'ani kuma mai wa'azi zai yi wa'azi ya ce ku bar kaza, ku gyara kaza, ba su iya bari.
Sai ya bari. Haka ne, kamar yadda mai mulki zai yi doka.
Yawwa, zai Kwarai da gaske.
Kuma ya hukunta wanda ya saba doka.
Amma yaya in mai mulkin nan ya san Allah, ya san littafin Allah, ya karanci dokokin Allah, to in yace ku yi ko ku bari, yana ɗosano haske ne daga Alkur'ani.
Na'am, algafarta. Haka ne. Haka ne, algafarta.
Abinda Qur'ani yace a yi, zai riƙa ƙoƙari yana umurni a yi, kamar yadda Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar.
Na'am. Allahu akbar. Haka ne. Na'am.
Wa'anda in mun ba su sarauta a bayan ƙasa, sarautan su yayi kyau, yayi albarka, su ne suke tsaye da sallah.
Na'am. Haka ne. Allahu akbar.
Suna sallah tare da jama'a. Zaka ga daga cikin manyanmu da mutanenmu akwai wanda kafin ya samu wani matsayi ko na dukiya ko na sarauta, za a ga ana abubuwa na addini tare da shi.
Na'am. Haka. Na'am. Yana cikin mu komi da komi ana yi da shi.
Yana samun wani yana cikin komai ana yi tare da shi.
Allahu akbar.
Amma da ya samu wani matsayi kuma sai ya manta da Allah.
La hawla wala quwwata illa
Yana samun matsayi na siyasa, ko ya zama dan majalisar jiha, ko majalisar tarayya, ko majalisar dattijai, ko ya zama gwamna, ko ya zama minista, ko ya zama shugaban karamar hukuma, ko shugaban kasa, ko wane ne, sai ka neme shi a cikin sallah ka rasa.
Inna lillahi La hawla wala quwwata. Inna lillahi. An yi karkon kifi, ya fita a ruwa ya shiga wuta.
An yi
La ilaha illallah.
Kaga da can ba fasiki bane, bai da wasu al'adu miyagu, amma kaga yanzu abinda baka san shi da shi yana yi da Na ashararanci, kaga duk ya canja.
Yana yi ba. La hawla wala quwwata illa
Maimakon ya gode wa ni'imar Allah da Allah ya mishi, ya bashi irin wannan matsayi, sai kuma ya koma yana saba wa Allah.
Haka ne. Inna
Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
In kun gode sai in ƙara muku.
Allah ya gafarta. Akramakallah, alhamdulillah, Sunna TV ba Najeriya ba ce kadai. Kuma yan uwa maza da mata daga cikin al'umma ahlus sunna suna gani. Wani abu mai ban sha'awa shine yanzu ana gano malaman da da ba a san su ba, ana jin wa'azi daga harce da kamannin magana iri daban-daban. Wani malam kira zai yi ko kuma nuna yadda abin ya jawo haɗin kai da sanin juna a Afirka da abin da zai wato amfani Najeriya da wajenta.
Wato alhamdulillahi, wato Sunna Talabijin Allah ya kawo mana wani wuri, wani ainihin wato abin da ya kamata musulmi duk inda yake murna da farin ciki.
Na'am.
Domin akwai waɗanda na sani da yawa daga cikin 'yan uwa masu sauraro, wanda kwanan nan ba da jimawa ba muka dawo daga jamhuriyar Nijar.
Na'am. Na'am. Allah saka da alheri.
Abin da muka je yi, Haɗuwa da 'yan uwa don tabbatar da kuma buɗe Sunna Talabijin.
Allahu akbar.
A matsayina na shugaban wannan tafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an samu wannan nasarori ƙarƙashin wannan jagoranci na.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
Saboda haka akwai buƙatar mu haɗu da sauran 'yan uwa na Afirka baki ɗaya. Mun je mun buɗe studio ko kuma tasha na Sunna Talabijin na Nijar, wanda muka yi wannan taro da sauran 'yan uwa da suka fito daga Benin Republic da sauransu.
Allah sarki.
Wanda kafin nan mun je Benin Republic, mun je Kandi.
Allahu
A Kandi nan kuma studio ne shi ma na Ahlus Sunna, na Sunna Talabijin, na ɗauka da komai.
Na ɗauka.
Shi ma muka je muka buɗe.
Allah sarki. Allahu akbar.
Yadda yanzu nan Bauchi muke da studio na Sunna Talabijin, wanda yanzu na ba da umarni cewa waɗannan jihohi daga cikin jihohin da muke da su a Najeriya su yi ƙoƙari su ma su samu studio.
Allah ya
Ya zama Yadda ake da shi a Bauchi.
Kamar yadda ake da shi a nan. Allahu akbar.
Na ce jihar ainihin wato Sokoto su haɗu da Zamfara da kuma Kebbi.
Kebbi, Jihar Sokoto ta da.
Ta da su yi studio guda.
Wannan zai amfani ƙwarai.
Wanda alhamdulillah mutanen Kebbi suna ce min su ma suna iya yin nasu su ya su.
Ayya.
Ba sai ma sun haɗu da jihar Sokoto.
Alhamdulillah.
Kenan suna da wasu gwarazan mazaje suke sha'awa su buɗe musu.
da za su tsaya wa abin. Allahu akbar.
Kuma na ce nan ma Gombe kusa za su iya yi.
Za su iya yi haka. Za su iya yi.
Adamawa za su yi.
Alhamdulillah.
Abuja muna ƙoƙari za a yi.
Alhamdulillah.
Saboda haka kenan wa'annan Kano dama tumbin giwa, Ba wanda baya Kano.
Tumbin giwa.
Saboda haka su ma mun ce su buɗe.
Allahu akbar.
Plateau ma ina kira gare su su yi ƙoƙari su yi, domin ta wannan hanya za a samu yan uwa da suke wannan area duk a zo a riƙa recording din programs na Sunna Television don a samu daman aikawa.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Ana zuwa sa. Aikawa.
Ta wannan hanya na san masu sauraro da dama sun ga maluma da dama da ba san su ba.
Haka ne, musamman a nahiyar mu ta Afirka.
Musamman a nahiyar mu ta Afirka. Wasu na cewa a sai yanzu muna da maluma irin wannan.
Allahu akbar.
Abin da zai ba da sha'awa yanzu, daga cikin jami'o'i da muke da su da suke duniya, duk wani wanda ya karanta addinin musulunci na hakika ya san abin da yake yi, to yana dawowa zai zo ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu za ta bi da Iqamatus Sunna don ya ba da gudunmawarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don mun ce ƙofa buɗe take.
Haka ne.
Kuma in ya zo ga Sunna Talabijin, ya zo ya isar da sako a wannan wurin Duk Afirka.
zuwa ga duk Afirka kuma. Alhamdulillah.
Saboda haka masu sauraro suna sauraro. A yanzu haka labari da ya zo mini cewa masu sauraro mu sun kusa miliyan 7 da wani waɗanda suke kallon Sunna Talabijin kullum.
Allahu akbar.
Da haka ya nuna kenan idan har wa'azin ƙasa za mu haɗu da al'umma.
Da al'umma.
Yanzu daga Kaduna nake.
Allahu akbar.
Mun yi wa'azi na ƙasa da ƙasa, mutanen da suka haɗu a wurin sama da mutane miliyan 1.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
An haɗu an yi wa'azi. Amma miliyan gudan nan da suka haɗu a lokacin su ne kawai suka iya jin wa'azin da muka yi A wurin.
Da aka yi a wurin. Haka ne.
Amma yanzu Sunna Talabijin mutane sama da miliyan 7 kuma na iya sauraron wannan jawabi da muke a yanzu.
Kwarai da gaske.
Kenan kaga mun samu hanyar faɗaɗa da'awarmu da isar da saƙon Allah da isar da ainihin wato manufar wannan ƙungiya ta hanya mai sauƙi.
Haka ne.
Wanda yayin da kake magana kana magana ne da mutane miliyan 7 daga wata 3 da suka wuce.
Allahu akbar. Haka ne.
Yanzu kenan nan da wata 3 masu zuwa za mu iya samun sama da miliyan 7.
To malam,
Saboda haka sai kenan akwai hanyar isar da saƙo mai sauƙi da kuma bayyana wannan aƙida tamu cikin sauƙi ta wannan hanya.
mai sauƙi Haka ne.
Da haka 'yan uwa, talabijin nan namu ne.
Allah sarki.
Ku zo duk lokacin da aka gayyace ku gabatar da wani program, ku ba da haɗin kai.
Haka ne.
Ku yi don Allah.
Allahu akbar.
In an yi don Allah za a samu sakamako a wurin Allah.
Allah ya saka da alheri. Mala, a ƙarshe, kamar yadda Sunna Talabijin za ta yi amfanin hukuma, za ta taimaka wa iyaye wajen tarbiyya, maza da mata da mutanenmu. To wanda ba malami ba ba zai iya zuwa ya gabatar da wa'azi ba. Amma shi mawadaci ne da zai iya, wani hanya zai bi ya ga ya bunƙasa Sunna TV wajen ta samu ci gaba da ƙara haɓaka, dan shi ma neman yardar Allah da samun lada, tunda shi ba zai iya zuwa studio kamar malam ya gabatar da wa'azi ba. Ba shi da iko da zai kafa doka a bi ta dokar Allah, amma yana buƙatar samun lada ta hanyar Sunna TV.
To a shi dama addinin musulunci wato kowa na da gudumawan da yake bayarwa don tallafawa addini.
Allah.
Yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya rayu, ya rayu ne tare da sahabbai. Farkon wahayi da ya zo wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mun ga manzon Allah ya yi wa'azi, ya karantar.
Haka ne.
Kuma sannan waɗanda suka ansa wannan kira tare da shi, kowa da gudumawan da ya bayar.
Haka ne.
Sayyidina Abubakar mai dukiya ne.
Allahu akbar.
Sayyidina Usmanu Mai dukiya ne.
Allahu akbar. Allah ya ƙara musu yadda.
Ga sunan Abdurrahman dan Auf mai dukiya ne.
Na'am. Haka ne.
Wanda lokacin da ya hijira ya koma Madina, abokin haɗinsa da manzon Allah ya haɗa shi da shi ya ce ga mata na, zaɓi ɗaya in saka, ka auri wacce kake so.
Allahu akbar. Kusaci da 'yan uwantaka.
Eh, don yan uwantaka, dukiya na in kasa biyu. Abdurrahman dan Auf ya ce mishi akwai kasuwa a garin nan?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nuna min hanyar kasuwa. Aka nuna mishi hanyar kasuwa. Dan lokaci kankani Allah ya sanya wa dukiyansa albarka.
Allah.
Ya ringa yi wa addinin musulunci hidima.
Hidima.
Ƙarshe bayan rayuwar manzon Allah shine ma ya riƙe gidan manzon Allah.
Na'am.
Ina da amincin Allah su tabbata Kuma yana cikin mutanen da a rayuwa manzon Allah ya bi su sallah.
Allahu akbar. Ƙara musu yadda. Allahu akbar.
Saboda haka kuma bai gushe ba, yana cikin mutane 10 da Allah ya musu bishara da aljanna.
Masha Allah.
Saboda me? Saboda dukiya da suka ɗauko suka bayar.
Allah ya saka.
Sayyidina Usmanu ya ɗauko dukiya ya bayar.
Na'am.
Ya faranta wa manzon Allah rai. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Na'am.
Har sai da manzon Allah ya ce Usmanu an bashi garanti.
Allah akbar.
Daga yau ba zai yi wani abin da zai cutar da rayuwarsa. Yana da garanti.
Allah ya ƙara musu yadda. Allah ya ƙara musu yadda.
Radiyallahu anhu. Gaba ɗaya sahabban manzon Allah kowa da irin abin da yake ɗauka ya bayar don tallafawa addini.
Na'am. Allahu akbar.
Akwai wanda kuma in an ce a kawo taimako bai da shi, amma yana da ƙarfi.
Haka ne. Na'am. Zai ba da damarsa da lokacinsa.
Zai je damarsa Zai je yayi jihadi. Zai ɗauki takobinsa.
Allahu akbar. Na'am.
Zai ɗauki kaza. Akwai wanda kuma maluma ne za su ba da gudumawa na ilimi.
Haka ne.
Masu dukiya su ɗauko dukiya su bayar.
Su ba da. Na'am.
Sayyidina Abubakar ya ɗauko dukiyansa gaba ɗaya ya ba wa addinin musulunci.
Na'am. Allahu akbar. Allah saka masa da alkhairi.
Lokacin da Sayyidina Umar ya raba dukiyansa rabi ya kawo manzon Allah.
Rabi. Na'am.
Sai Sayyidina Umar ya ga cewa ya yi iya ƙoƙarinsa.
Na'am.
Daga ƙarshe sai ga Sayyidina Abubakar ya zo da dukiyan gaba ɗaya.
Allah ya ƙara musu yadda.
Yana zuwa sai ya miƙa dukiyan, aka ce me ka bari a gida? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa.
Allahu akbar.
Sayyidina Umar na cewa ai Sayyidina Abubakar duk yadda aka yi a rigaka ba a iya rigaka.
Na'am. Na'am.
Kuma sannan shi ya fi kowa alkhairi.
Haka ne.
In mutumin ba annabi ba ne a bayan ƙasa.
Allahu akbar.
Saboda haka sai kenan kaga Allah da kansa cikin Alƙur'ani ya ce mu yi jihadi, jahidu bi amwalikum wa anfusikum.
Na'am. Na'am.
Ku yi jihadi da dukiyoyinku sannan da kawunanku.
Na'am.
Allah ya san ɗan adam ya fi son dukiyansa fiye da yadda yake son kansa.
Haka ne.
Don haka sai kenan Sunna Talabijin tana bukatan tallafi kafin ta ƙara tsayawa da ƙafafunta.
Allahu akbar. Na'am.
Wajibi ne akwai harkan ma'aikata.
Haka ne.
Muna bukatan motoci za a riƙa zirga-zirga.
Na'am. Na'am. Don ɗauko bayanai da jawabai.
Wa'annan ɗauko bayanai da wa'azi.
Na'am. Na'am.
Duk inda ake da wani program na addinin musulunci za mu tura.
Ga na'urorin aiki.
Sayan kyamara, na'urori, buɗe wannan studios.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Duk wannan abu ne da yake bukatan kuɗi.
Na'am.
Kuma har yanzu inda muke jefa wannan na'ura na satellite, ma'aikatar da suke wurin ma namu ne. Domin wanda ya tallafa mana da wannan talabijin yanzu ya cire hannunsa daga dukkan komai.
Allahu akbar. Na'am. Yanzu duka nauyi na ga shirye-shirye.
Komai na hannunmu.
Allahu akbar.
Yana ƙarƙashin wannan ƙungiya.
Na'am.
Da mu da sauran ahlus sunna na Afirka baki ɗaya.
Afirka ba ɗaya.
Wannan Sunna Talabijin tamu ce.
Na'am.
Don haka ina kira ga mawadata.
Na'am.
Allah ya ba su dukiya da za su sayi aljanna da shi.
Haka ne. Haka ne.
A zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabi ya ce mawadata masu hannu da shuni sun tafi da lada.
Na'am. Zahaba ahlud dusur bil ujur.
Bil ujur.
Allah ya gafarta wala. Haka ne.
Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim.
Allahu akbar. Allah sarki. Na'am. Allahu akbar.
Suna sallah irin yadda muke yi, in ji talaka.
Na'am.
Suna azumi irin yadda muke yi, amma suna sadaka da dukiyoyinsu.
Haka ne. Na'am.
Ba mu da abin da za mu yi sadaka ya Rasulullah.
Allah
Manzo Allah ya ce ku je kuna tasbihi da hamidi, kuna subhanallah walhamdulillah.
Allah sarki. Allah sarki. Na'am.
Shi ma sadaka ne.
Allah sarki.
Sai gashi masu dukiya ma su ma sun ji, sun kama yin wannan tasbihin sun dawo.
Suna yi.
Sai suka ce to ya Rasulullah, abinda ka koya mana mu yi na tasbihi da hamdala da godewa Allah kaza kaza, Ayyuka na ibada, su ma masu dukiya suna yi.
Na ayyukan ibada.
Sai manzo Allah ya ce ku je ku yi haƙuri, Allah dai ya riga ya fifita su akan mu.
Allahu akbar. Saboda suna da arziki bayan imani.
Kwarai da gaske. Saboda haka in Allah ya baka dukiya, ya baka makullin tallafawa addini, yi ƙoƙari kai amfani da dukiyar da Allah ya baka.
Allahu akbar. Na'am.
Ka taimaki addini.
Na'am.
Mai mulki ya amfani da mulkinsa ya taimaki addini.
Na'am. Na'am.
Mai dukiya ya amfani da dukiya ya taimaki addini.
Na'am.
Mai ilimi ya amfani da iliminsa ya tallafa wa addini.
Na'am. Alhamdulillah.
Don haka hanyoyin shiga aljanna na da yawa.
Allah Na'am.
Kamar mai dafa abinci ne.
In aka zo dafa abinci, akwai itace mai hayaki, akwai mara hayaki, akwai leda, akwai wane ne, da shi za a haɗu sai a dafa abinci.
A haɗa. Sai a dafa abinci.
To haka addini.
Allahu akbar.
Kowa da gudunmawar da zai bayar. Dan agaji da ke cikin kayansa na agaji na da gudunmawar da yake ba wa addini.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce duk wanda ya tare wa al'umma musulmi wani gurbi wanda za a iya cin su da yaƙi ta wannan gurbin, sai ya tare shi kuma Allah zai bashi aljanna.
wurin. Allahu akbar.
Saboda haka sai kenan mu yi ƙoƙari mu zama jakadun musulunci. Don haka wannan talabijin ba da jimawa ba, in Allah ya yarda, za mu rubuta wasiƙu mu tuttura wa 'yansu daga cikin mutanenmu da muke ganin suna da hali na su taimaka, mu gwada musu kuma hanyoyin da za a taimaka don talabijin ɗin ya tsaya kafin mu soma ɗaukan ɗawainiyan wasu shirye-shirye wanda za a riƙa biya. Amma a yanzu akwai bukatan a tallafawa talabijin ɗin don abubuwa su gudana yadda ya kamata.
Alhamdulillah, yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, kun ji bayanai daga wajen malam akan yadda ake fatan kowa ya nemi yardar Allah a wannan kafa ta talabijin don tabbatuwarsa. Abinda malam yake bayyana mana a fili shine duk gudumawar da ka bayar ta dukiya ko ta ƙarfi ko ta addu'a ko ta shawara har wannan abu ya yiwu, kana raye ko bayan ka mutu, to za ka samu lada. A malamai a yi ƙoƙari wajen karantar da mutane, iyaye su yi ƙoƙari su tabbatar da yaransu sun tarbiyyantu da kallon wannan talabijin, kuma ƙofa a buɗe take, kowa su tuntuɓi malam da duk wanda ya dace domin a inganta waɗannan shirye-shirye. Hatta masu ilimi na yaɗa labaru, masu ilimi a wannan kafa ta talabijin waɗanda za su iya ba da shawara nagartacciya ko wanda suka ƙware a wani layi da ake buƙatar ƙwarewarsu, to ana fatan a taimaka a ba da shawarwari, a taimaka a ba da dukiya, wadda ma ya iya sarrafa na'urori da yadda zai taimaka ya kawo na'urorin, to duk aiki ne na sadaka mai gudana da muke fatan muna raye ko bayan mutu a samu cikakkiyar lada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da lada ga wanda ya yi wannan abu da waɗanda suke masa ɗawainiya da malaman da suke gabatar da wa'azi, kuma ya sanya albarka cikin karatuttukan da suke yi. Malam, sai ka rufe mana da kalma guda ɗaya ko biyu insha Allahu ta'ala zuwa ga jama'a.
Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina kira ga dukkan 'yan uwa musulmai ko ina suke su ci gaba da addu'a ga wannan talabijin. Allah ya ƙara tsaye da ita ma'ana kan kafafuwarta kuma ya sanya mata albarka.
Alhamdulillah. Amin ya Allah.
Sannan waɗanda duk suke ba da gudumawa kan wannan harka, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Alhamdulillah.
Sannan jagoran wannan shirye-shirye musamman daga nan Bauchi, Sheikh Ibrahim Disina, ina yaba mishi ƙwarai da gaske akan wannan ƙoƙari da yake yi.
Allah akbar. Allah ya saka masa da alheri.
Na fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sanya albarka cikin wannan ayyuka da yake yi.
Amin ya Allah.
Inda muke ina tunani muna Nijar.
Gaskiya ne.
Na waya kawai na ce mishi ina son ganin ka a Nijar gobe. Yana Abuja, washe gari sai gashi ya zo.
Allah akbar. Allah akbar.
Wannan abin a yaba ne ƙwarai da gaske.
Gaskiya ƙwarai da gaske.
Kuma na sani Allah ya sanya albarka cikin ƙoƙarin da yake yi.
Allah akbar.
Mun dai san ƙoƙari, muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka mishi.
Da yan uwa da suke ta
Da sauran yan uwa da suke tallafawa, suke taimakawa wanda suke cikin tallafawa wurin harkoki na na'ura, da wanda muka ajiye a can Nijar da sauran wurare, su ma suke kulawa da abin da ake a wurin, da duk wanda yake taimakawa, muna addu'an Allah ya saka musu alkhairi.
Na'am, cikin ayyukan.
Sauran maluma da suke ba da gudunmawansu, su ma muna fatan Allah ya saka musu alkhairi.
Alhamdulillah.
Kuma duk wanda ke so ya tallafa ko ya taimaka, ƙofar mu a buɗe take, za mu ba da hanya yanayi da kamata a taimaka.
Da za a taimaka. Alhamdulillah, fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.
All across ocean and land.